Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu, wato Hausa Connect. A wannan bidiyon mun kawo muku wasu daga cikin shahararru kuma sanannun jaruman masana'antar Kannywood mata da ba su taɓa yin aure ba, gashi girma na shirin kama su. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alamar liking a wannan bidiyo namu, mun gode. Jaruman masana'antar Kannywood jarumai ne da suke shahara, wanda a cikinsu akwai masu aure, wasu kuma sai da suka yi auren sannan suka fito suka fara harkar fim, inda wasu kuma suna ciki suka bari suka tafi suka yi aure. Amma a wannan bidiyon mun kawo muku waɗanda su gaba ɗaya auren ne ma ba su taɓa yi ba, gashi girma na shirin kama su, inda za mu bayyano muku su ɗaya bayan ɗaya. Don haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo don ganin yadda za ta kasance, inda yanzu za mu fara da jaruma ta farko. Jaruma ta farko da za mu fara da ita ita ce Maryam Booth. Maryam Booth dai asalin sunanta shine Maryam Ado Muhammad, wadda aka fi sani da Maryam Booth. Ta kasance mai shekaru 31 daidai, inda ita ma Maryam ta shahara ƙwarai da gaske. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin fitattu kuma manya-manyan jarumai na masana'antar ta Kannywood, wanda ta yi fina-finai da dama irin su Rariya, Dijangala da dai sauransu. Jaruma Maryam Booth ta ce ita ma dai bata taɓa yin aure ba, amma har yanzu tana nema, kuma in Allah ya yi ko da yaushe za a iya jin labarin aurenta. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi dai fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ita ma ta shahara ƙwarai da gaske, kuma ta fara fitowa a cikin wani fim mai suna Sai Wata Rana, inda wannan fim ɗin shine silar ɗaukakar jarumar, inda kuma an yi wannan fim ɗin ne a shekarar 2010. Jarumar ta kasance ɗaya daga cikin 'yan matan Kannywood masu kyau kuma waɗanda suka shahara a cikin masana'antar, kuma ita ma bata taɓa yin auren ba. Inda har ila yau a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024 ba a ga wasu alamu na yin auren jarumar Nafisat Abdullahi ba. Sai dai ita ma a firar da ake da ita ta yau da kullum, kullum idan an yi mata magana aure sai dai ta ce tana nan za ta yi. Inda a wannan shekarar da muke ciki ta 2024 an yi fira da ita a Gabon's Room Talks, inda Hadiza Gabon ta tambaye ta ya maganar aurenki, inda jaruma Nafisat Abdullahi ta ce tana nan za ta yi aure, sai dai gaskiya ita ba ta son haihuwa. To ita ma dai tana cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda girma yake shirin kama su ba tare da sun taɓa yin aure ba. Sai jaruma ta gaba, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood mai shekaru 31 a duniya. Inda ita ma ta kasance fitacciyar jaruma a Kannywood da kuma Nollywood, ta kasance fitacciyar jarumar Kannywood wadda ta shahara, inda ita ma dai kwata-kwata a rayuwarta bata taɓa yin aure ba. Jaruma Rahama Sadau ta ce aure yana ɗaya daga cikin tsarinta da kuma dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba, kasancewarta na 'ya mace. Inda ita ma dai gaskiyar magana har yanzu a wannan shekara da muke ciki ta 2024 ba a taɓa jin labarin auren nata ko kuma tana soyayya da wani ba. Sai dai mutane suna ganin kamar ita ma tana soyayyan ne, amma ba a sani ba. To ita ma dai tana cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda girma yake shirin kama su ba tare da sun taɓa yin aure ba. Sai jaruma ta gaba mai suna Fati Washa. Fati Washa ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, wadda ta yi fina-finai ƙwarai da gaske, wanda ita an haife ta a jihar Bauchi ne. Ita ma ta kasance mai shekaru 32 daidai a duniya, kuma ta kasance fitacciyar jaruma wadda ita ma bata taɓa yin auren ba cikin jaruman na masana'antar ta Kannywood.
Wadda tana ɗaya daga cikin 'yan mata, ko kuma a ce a cikin Kannywood, wanda ba su taɓa yin aure ba, amma ita ma tana da burin yin auren a rayuwarta. Inda ita ma take cewa insha Allah ba da daɗewa ba za a ji labarin auren nata. To ita ma dai tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood mata waɗanda girma ke shirin kama su ba su taɓa yin aure ba. Sai jaruma ta gaba ita ce Aisha Humaira. Aisha Humaira dai ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood daga jihar Borno, birnin Maiduguri, mai shekaru 30 daidai, kuma a yanzu tana ɗaya daga cikin matan da ake ji da su a masana'antar ta Kannywood. Kuma matan da suka shahara kuma ake ji da su wajen kyau, kuɗi da kuma iya ƙwarewa wajen fitowa a fina-finai. Ita ma dai Aisha Humaira bincike ya nuna mana cewa bata taɓa yin aure ba a rayuwarta. Inda ita ma dai Aisha Humairan ta ce insha Allahu za ta yi aure kuma za ta auri wanda take so. Sai dai ita ma jarumar mutane da dama suna mata kallon kamar tana soyayya da jarumi kuma mawaƙi, fasihin mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara. Inda shi kuma bai taɓa fitowa ya nuna cewa ita ɗin ba budurwarsa ba ce. To a taƙaice dai ita ma tana cikin jerin jaruman Kannywood mata waɗanda ba su taɓa yin aure ba kuma ga girma yana shirin kama su. Sai jaruma ta gaba, wato Tima Yola. Tima Yola dai ita ma shahararriyar jaruma ce wacce ta yi fice a cikin shirin fim ɗinta na Labarina, inda ta fito a Ruƙayya ƙawar Sumayya. Sannan ita ma ta kasance mai shekaru 34, 'yar jihar Adamawan Yola, inda a nan ta samo sunan nata na Fati Yola, kasancewarta 'yar Yola ce. Inda ita ma dai ta kasance tana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood kyawawa da ba su taɓa yin aure ba kuma girma yana shirin kama su. Gashi yanzu muna cikin shekarar 2024. Sai jaruma ta gaba, wato Fati Shu'uma. Fati Shu'uma ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood mai shekaru 35. Ita ma dai a yanzu ba ta fitowa a cikin fina-finan Kannywood, inda mutane suke ta yaɗa jita-jita ko aure ta yi. Amma a zahirin gaskiya ba auren ta yi ba. Sannan bincike ya nuna mana cewa jaruma Fati Shu'uma dai bata taɓa yin aure ba. Sai jaruma ta gaba, wato Minal Ahmad. Minal Ahmad ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood wadda ta shahara, sannan kuma fim ɗin da ya fara fito da jarumar shine Izzar So, inda ta fito a cikin wani suna Nana Izzar So. Hakan ya sa mutane da dama suke kiranta da suna Nana Izzar So. Ita ma tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood masu ƙananan shekaru, inda take da shekaru 25 zuwa 26 a yanzu. Sai dai ita ma jarumar bata taɓa yin aure ba. Inda ita ma dai bincike ya nuna mana tabbacin cewa bata taɓa yin auren ba a rayuwarta. To sai jaruma ta ƙarshe da za mu shiga ciki, inda ita ce jarumar da daga ita mun kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai jaruma ta gaba ita ce Amal Umar. Amal Umar ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood, 'yar jihar Katsina mai shekaru 25. Ita ma ta kasance tana ɗaya daga cikin jarumai mata masu ƙananan shekaru, inda ita ma Hadiza Gabon ta yi hira da ita a cikin wasu 'yan watannin baya da suka wuce, inda jaruma Amal Umar ta bayyana cewa bata taɓa yin aure ba, amma shine burinta na gaba na cewa ta yi auren domin ta ga ta zauna a ɗakin ta na aure tana mai bautar Allah. Hakan kuma a kwanakin baya an taɓa yaɗa cewa ta taɓa yin aure, amma a zahirin gaskiya bata taɓa yin auren ba. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan za ku iya danna subscribing da kuma liking. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect.